Don haka duk rashin khushu'in da zai kai mutum zuwa ga ayyukan da Allah ya hana, ko ya kai mutum zuwa ga barin abin da Allah ya wajabta masa, babu shakka wannan rashin khushu'i haramun ne. Ne mutum zai rasa nutsuwar zuci da wato da mayar da zuciyarsa ga Allah subhanahu wata'ala, har abin nasa ya kai ga keta hurumin Ubangiji, ya kai ga aikata laifuffuka da tozarta wajibai. Babu shakka wannan gwargwadon khushu'in da ya rasa, babu shakka ya aikata haramun. Saboda haka in ana maganar khushu'i akan duba tasirinsa kuma, ba wai kawai hukuncin da malamai suka bashi ba na cewa mustahabbi ne, akan kuma dubi ɓangaren wato tasirinsa a rayuwar musulmi, gwargwadon tasirinsa, musamman ma yadda ya tasiri a sallar bawa, gwargwadon yadda al'amuran bawa kuma za su zama a miƙe, zai zama ya kama hanya sosai.